Wannan itaciya, tufafin da ke jikinsu shi ma tufafin bawan Allah ne. Tunda sun saba wa Allah, ba zai zauna tare da su ba. Sai tufafin su ya rinka tubewa yana rabuwa da su a daidai wannan lokaci. Sai ga suna yagar ganyen aljanna suna rufe tsiraicin su da shi. Kenan wane ne wanda ya fara bayyana da tsiraicin mutane? Shedan. Haɗin gwiwa ne tsakanin shedan da Yahudawa. Ya za a yi a mai da mata tsirara? Ya za a yi a tuɓe mata su fito tsirara? Ya za a yi ki fito fuskar ki a waje, wuyanki a waje, gashin kanki a waje, kafafunki a waje, cinyarki a waje? Ya za a yi a mai da ke cikin irin wannan shiga? Wannan aiki ne na shedan. Haɗin gwiwa tsakanin shedan da wa? Tsakanin shedan da Yahudawa. Amma mata musulmai da suke cewa masu imani, da dama daga cikinsu yanzu sun ɗauka ki fito tsirara shine wayewa. Shi ba Yahude yana da dalilansa da suka sa yake so ya ga mata kuna yawo tsirara. Me dalilansa? Na farko dai yana so alfasha ta bayyana a cikin ƙasa. Idan mata na fita tsirara, ko an ki ko an so, sai zinace zinace sun yawa a cikin al'umma. Yanzu ku je ƙasar Masar, ƙasa ce ta Larabawa. Daga lokacin da aka yi wa lullubi zanga-zanga, aka yi wa hijabi zanga-zanga, tun zamanin su Salama Musa da su Kasim Amin, taro da aka yi na mata a wani wuri da ake cewa Maidanu Tahrir, aka yi lakca ta kushe hijabi, lakca ta kushe lullubi. Ƙarshe mata ɗaruruwa suka rinka cire lullubinsu suna kunna masa wuta a wannan lokaci. Ɗaruruwan mata suka ƙona hijabinsu. Gwamnatin ƙasar Masar sai ta sa wurin suna wai Maidanu Tahrir, wurin da mata suka samu yanci. Wani yanci suka samu? Shine a wannan wuri ne aka ƙona hijabi. To daga nan aka yi wa hijabi zanga-zanga a ƙasar Masar. Yanzu lalacewa a ƙasar Masar ta kai matsayin da idan kika je makabarta inda ake binne gawa, za ki samu tsakanin kabari da kabari wani yana zina da mata tsakanin kabari da kabari. Yanzu idan kika je ki cikin ƙasar Masar, kwanaki mun tafi Cairo, Alƙahira, babban birnin Masar, an sauke mu a wani hotel Moving Peak. Wallahi tun da na zo duniya ban taɓa ganin bala'in da na gani a ranar ba. Muna tare da Malam Abubakar Giro Argungu, yake ce mu, "Malam Kabir," na ce, "Aka rama kalla." Ya ce idan Allah yana son mutum da alkhairi ba zai sake kawo shi wannan wurin ba. Wurin cin abinci ma gefensa swimming pool ne, mata musulmai suna wanka tsirara a ciki a gaban mutane, mutane na cin abinci, wai bai zama wani abun mamaki ba. Yanzu haka idan da za ki je ki cikin garin Masar, akwai motoci, su motoci ne kawai na zina. Idan ka gani kana iya tarewa, an rubuta musu "Idfa warkab", wai ka biya ka hau. Idan ka tare irin wannan motoci, da ka tare motar, motar za ta yi fakin bus hakan nan, da ka shiga ciki, shi wanda yake da motar akwai kuɗin da za ka biya shi. In ka ƙara shiga ciki, gadaje ne da mata kusan tsirara. Ka dubi wacce ta maka ka biya ta ka yi zina da ita. Ana tafiya akan hanya a cikin gari saboda tsabar lalacewar tarbiyya. Wannan sharrin suwaye? Sharrin Yahudawa ne. Suna so sai sun maida al'umma musulmai sun koma kamar yadda ƙasashen su suka lalace. Yanzu idan kika tashi kika je Thailand, za ki samu katon gida wanda ya kai kaman 10 ɗin wannan gida da muke ciki. 10 na wannan gidan an kewaye shi da gilas. A cikin gidan gaba ɗaya mata ne tsirara a cikin gidan. Irin wacce kake so, layin su daban, layin masu manya-manyan kunkumi daban, layin masu manya-manyan nonuwa daban, masu ƙanana-ƙanana daban, masu medium size daban. Layin wacce take da ciki, in kana son zina da mai ciki akwai layin su daban, mara ciki akwai layin su daban. Abinda kawai za ka je ka biya kuɗi ka yi. Matasa, wurin da ake yin luwaɗi za ki samu layin su daban. Irin wannan lalacewar yanzu haka a Faransa lalacewa ta kai ga ana ɗaura aure tsakanin mace da mace a Faransa. Yanzu haka magana da nake yi da ku, mutum zai iya fitowa a gidan talabijin ya yi tallar matarsa, idan kana so ka zo ka karɓe ta haya, ka biya shi kuɗi ka je ka rinka kwana da ita. To shi ba Yahude, irin wannan lalacewar da ake fama da ita a ƙasashensu ita yake so ya ɗauko ya kawo ta cikin al'umma musulmai. Hanyar da zai biye nasara kuma shine mata su rinka yawo tsirara. Duk yadda kake da ɗan imani, idan dai kana tafiya kan hanya kana ganin mata tsirara, ƙirjinsu a waje, kafaɗarsu a waje, kafafunsu a waje, to duk yadda kai ɗan imani, imanin ka sai ya taɓarɓare. Idan baka yi sa'a ba, tun kana kyama har ƙarshe wata ran kai ma sai ka ce bari ka taɓa, in ya so wata kunu min ba'dihi qauman salihin. Buƙatar ba Yahude ta biyu shine ya nemi kuɗi da ku, ya mai da ku kayan neman kuɗi, shi yasa zai mai da ku tsirara. Ya zai ya nemi kuɗi da ku? Ya mai da mata kayan talla. Yanzu mata talla ake da su ko ba talla ake da su ba? Idan bature ya man shafawa zai sayar, yana so ya ciniki, hoton mace ake sawa a kwalbar man shafawan ko hoton namiji? Ba ku an samu ba. Idan ya yi sabulu, hoton wa zai sa? Idan ya yi jambaki, hoton wa zai sa?
In yayi gazar, hoton wa zai sa? Idan yayi duk abin da Bayahude zai yi, to hoton mace zai sa, da hoton mace zai yi talla. Hatta handset wannan wayar salula da ake bugawa, idan ka buga wani baka same shi ba, baya nan, muryar mace za ta yi maka magana ko muryar namiji? Muryar mace. Sai ka ji wata murya mai zaki ta ce, "The number dial is not available for moment, please try again later." Muryar mace za ka ji. Dan me ba za a sa muryar kato ba? Kenan buƙatar Bayahude ta gaba shine yayi amfani da ku, yayi talla, ya samu kuɗi, ya lalata ki, ya lalata zuri'arki, ya lalata 'ya'yanki. Amma in ba haka ba, ba da daɗewa ba aka yi bincike a ƙasar America, sai aka gano mata masu sa hijabi sun fi lafiya fiye da matan da ba sa sa hijabi. Mace da ke tafiya tsirara ba lullubi, rana ta da keta, sanya da keta, akwai wasu sinadarai a jikin ɗan adam masu ba fatar ɗan adam kariya. Rana tana ƙona wannan sinadarai ne, ƙarshe fata ta sai cutu. Mata da suka fi kamuwa da kansa ta fata a duniya, matan da ba sa sa hijabi ne. Ashe kenan sa hijabin shine wayewa, sa hijabin shine ci gaba, sa hijabin shi ke ƙara lafiya, sa hijabi shi ke ƙara mutunci, sa hijabi shi ke rufa mace asiri. Amma Bayahude ya zo ya lalata mata saboda ya same su ba su yi karatun addini ba. Ta sa ɗan wani matsatsen siket ya takura ta, in za ta duka aiki ta sa wata riga ta matse ta. Akwai wata rigar ma, "Show me your back, show me your leg, show me your chest, show me your bow leg." Abinda zai baka haushi, mace ita da kanta tana ganin yatta, yatta kuma musulma, wai za ta je wajen tela, wai telan ne zai gwada ta yi mata dinki. Kaga tela wai yana taba jikin mace, wai zai mata dinki ne, saboda ana so dinkin wai sai ya bi jikinta gaba ɗaya. Ya ɗauko ya gwada faɗin kafaɗarta, ya ce 17, a rubuta. Ya faɗa auna faɗin kunkuminta, ya ce 21. Ya auna cikinta, duk ya bi ta, ya lallagude. Matsiyaci, bai ba da sadaki ba, ba shaidu, ba wali, ba komai, wai da sunan zai mata ɗinki ne. In ba sa'a ba telan musulmi ne, yarinyar musulma ce, babanta musulmi ne. Wannan bala'i ne ko ba bala'i ba ne? Wa ya jawo wannan? Yahudawa ne suka jawo. Ku saurara ku je ya ku mata. Idan mace ta yi kwalliya, mace ta sha ado, to a duniya gaba ɗaya mutum 10 aka yadda su ganta. Mace ta sha ado, duk mutumin da ya ganta cikin ado da kwalliya, shi sai ya samu zunubi, ita sai ta samu zunubi. Sai mutane guda nawa? Mutane guda 10 kaɗai aka yadda su ga mace in ta yi kwalliya. Alaramma, ba musu a cikin Suratul Nur, wa qul lil mu'minati.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن
Mun ji ɗaya. Akwai saura. Mu je gaba, Alaramma.
أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون
Mu je, Alaramma. لعلكم تفلحون. Allah ya ce wa qul lil mu'minati, ya manza Allah sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa wa mata masu imani. Me zaka gaya musu? Yaghdudna min absarihinna, su runtsa idanunsu, kar su rinka kallon mata da ba nasu ba. Ana so mace ta runtsa idanunta, kada ta zama bata da aikin yi banda kallon mijin da ba nata ba. In ta fita kan hanya, kowa ta gani sai ta kura masa ido. Wannan haramun ne, bai halatta ba. Yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Ka faɗa wa mata su kame farjojinsu, kada su yadda su zama mazinata. Wala yubdina zinatahunna, kada su bayyana kwalliyarsu, kada su bayyana adansu, illa ma zahara minha, sai dai abin da dama zai bayyana. Menene abin da dama zai bayyana?
Wasu malamai suka ce tafukan hannaye da fuska. Wasu malamai suka ce a fuskan ma a rufe ta. To menene abin da dama zai bayyana? Idan mace ta sa tufafinta mai kyau, sai ta kawo hijab ta ɗora a kai. To idan tana tafiya ko iska ta kaɗa ko wani abu, wannan tufafi na ciki da ta saka sai ya fito waje sai aka gani, to bata aikata laifi ba. Shine me? Illa ma zahara minha. Allah ya ce wal yadribna bi kumurihinna ala juyubihinna. Ana so su sako lullubin su daga sama, su lulluɓe kawunan su, su lulluɓe jikin su gaba ɗaya, gefen su gaba ɗaya, kumur jam'u kimar. Su bugo lullubin su, abun rufin kansu, su rufo shi har sai ya lulluɓe gefen jikin su gaba ɗaya. Wal yadribna bi kumurihinna ala juyubihinna. Sai Allah ya ce idan ta yi kwalliya, wala yubdina zinatahunna, kar su yadda su bayyana adansu, illa li bu'ulatihinna, sai dai ga mazajensu. Idan mace ta sha ado, ta gwangwaje, ta cakaralle, to mai gida kawai aka ce ya ga adon, ya ga kwalliyar. To mu yanzu mata haka ake yi? Ba haka ake yi ba. Idan za ta je anguwa, a lokacin ne za ta sheka ado. Kaga an ɗauko dutsen goge kaushi, a ta goge diddige, a ɗauko man shafawa a shafa, a je a zauna gaban madubi, a ta fiki fiki da ido minti 30 tana kwalliya, saboda za ta je anguwa kenan. A dangwala wannan, a ɗiga wannan, a barbada, a zana, ga jagira, ga jalebe, ga dangwala goshi, ga barbada kumatu, ga haka za ta yi. In an kammala a kashe ɗauri, ina za a je? Wa zai ga kwalliyar? Miji zai gani ko anguwa za a je? Anguwa za a je. Yanzu fa mata da yawa, da ɗanta ya ga ta fara yin kwalliya, ta fara shafe-shafe, sai ya zo yana cewa mama ni ma da ni za a je, saboda ya san ba ta kwalliya sai za ta je anguwa. A jawo a daka ƙir, zanin da ya fi kowane tsada a ranar shi za a saka. Za a je ina? Za a je gidan biki. Da ta je gidan bikin an gama ta dawo gida, wannan kwalliyar kuma sai ta cire, sai ta sa kayan gida. Akwai mata, musamman mata ma'aikatan gwamnati, 'yan boko da suke gani sun waye ɗin nan. Idan za ta je ofis, za ta je biro wajen aiki, sai ta sheƙa ado, a fesa turare, ta je ta zauna a wajen aiki, ta taɗi da mazan da ba nata ba. A wa ya ce miki in kin je wajen aiki za ki zauna ki ta fira da maza, wasu ƙarti ki ta fira da su a cikin abin nan a wajen aiki, wa ya sa ki? Wata rana ina tafsiri a wani gari Damaturu, sai wani ya rubuto mun tambaya, wai akwai wata mata da suke aiki a wuri ɗaya tare da ita, amma matar aure ne, wai amma sun saba da ita sosai, sun shaƙu, wai ta haihu, wai zai iya zuwa gidanta ya je mata barkar haihuwa? Ka ji wata shegantaka, wai ya je mata barkar haihuwa? Na ce inda mata ta ce ka zo barkar haihuwa, faskare zan samu in karya ma kafa, abin da zai faru kenan. Idan za ta dawo gida, da ta dawo gida daga wajen aiki kuma kwalliyar da ta sai ta cire, sai ta sa kayan gida. Mata da dama suna da wannan. Mata da dama ba su san muhimmancin kwalliya wa miji ba, ba su san muhimmancin tsafta da kwalliya a cikin gida ba. Wata fa an ce idan ka ga mace a waje ta burge ka, ta baka sha'awa, ka dawo ka kalli matarka. Ko ba haka musulunci ya ce ba? To sai ka je ka ga wata ta sha ado, ta daura dan kwali, ta karkace shi, irin dan kwali nan da daurin dan kwali nan da ake cewa wato ainihin mai gida sauko mu gaisa. Ta
يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Ga wata mata ta burge ka a waje, ka dawo gida ka kalli matarka.
Sai kaga wata a waje ta ɗan yi fita haka, ta fito cip cip, ta ɗan kashe ɗauri. To ƙarshe abin da zai faru, in ka zo gida sai ka samu matar ta kama watakila ko ɗan kwalin babu a kanta, balantana a yi magana ya ta daura shi. Idan kuka shiga ba wasu wurare, mace wai ko wanke wanke za ta yi sai ta ɗaurin zani iya kamun ƙirji, kan ba ɗan kwali, rabon da ta kitso ma ta manta, kafar nan a koɗe sai ka ce kafar ƙato. Ba nan za ka sha mamaki ba, ko wanke wanke za ta yi sai ta tattaro zani haka, duk cinyoyin a basu a waje. In za ta yi wanke wanke, akan cinya za a ɗora kwanan, akan cinya za a ɗora tukunya, akan sai ka ce cinya akuya. Ku faɗa mun, ta kaka mijin wannan mata har za ta burge shi? Amma idan za ta je waje, a lokacin ne wanda za ta yi ado, ta kula a daka, ta yi kwalliya. Allah ka gafarta mana. Alhali an ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna, ko kuma iyayensu. Idan kin sha ado kin yi kwalliya, ya halatta baban ki ya ganki cikin ado. Aw aba'i bu'ulatihinna, ko kuma baban mijinki. Baban mijinki ma in kin yi ado kin yi kwalliya, ya halatta ya ganki, domin ke yarsa ce, ba zai yi sha'awar ki ba. Shine aw aba'i bu'ulatihinna aw abana'ihinna. In kin yi ado ya halatta danki da kika haifa ya gani. Aw abana'i bu'ulatihinna, idan kina da kishiya ya halatta dan kishiyarki ya ganki idan kin yi ado. Aw ikiwanihinna, yayanki ko kaninki ya halatta ya ganki idan kin yi ado. Aw bani ikiwanihinna, dan yayanki ko dan kaninki ya halatta ya ganki in kin yi ado. Aw bani akawatihinna, dan yayarki ko dan kanwarki ya halatta ya ganki in kin yi ado. Shine aw nisa'ihinna, mace yar uwarki in kin yi ado ya halatta ta ganki kin yi kwalliya. Aw ma malakat aymanuhunna, idan kina da bawa shi ma idan kin yi ado ya halatta ya ganki, shine abin da hannunki na dama ya mallaka. Aw ma malakat aymanuhunna aw tabi'ina gairi ulil irbati minar rijal. Idan akwai wani tsoho mai raka mata anguwa wanda bai da sha'awa, shi ma ya halatta ya ganki idan kin yi ado kin yi kwalliya. Shine aw tabi'ina gairi ulil irbati minar rijal. Aw tiflil ladina lam yazharu ala auratin nisa. Haka yaro ƙarami wanda bai san tsiraicin mace ba, shi ma idan kin yi ado ya halatta ya ganki. To tambaya nan gurin, yaro dan shekara nawa ne za a ce masa yaro ƙarami wanda bai san tsiraicin mace ba? Dan shekara nawa? Dan shekara 10? Shekara 9? 8? 7? To ku saurara ku ji ga yadda ake ganewa, sai ku gano mun shekarun. Idan aka ce yaro ya shiga cikin gida, akwai mata biyu a cikin gidan. Da ya shiga ya fito, sai aka ce masa mata nawa ka gani a gidan? Ya ce mata guda biyu. Yaya suke? Ya ce ɗaya fara ce, ɗaya baka. Aka ce bayan wannan fa? Ya ce ɗaya doguwa, ɗaya gajera. Aka ce bayan wannan fa? Ya ce ɗaya siririya, ɗaya tana da jiki. To kar a sake barin shi ya shiga cikin gidan, shi ma ya wuce a wiɗi filin lazina lam yazharu ala auratin nisa. To kenan yaro ɗan shekara nawa? Akalla yaro ƙarami kenan. To wayannan mutanen guda 10 su aka yadda su ga mace in ta yi ado. Da Allah bari in tambaye ku, akwai abokin miji a ciki? Abokin miji akwai shi a ciki? An ce au sadiqi bu'ulatihinna, ko abokin miji? To yaya aka yi yau lalacewa ta kai matsayin da wai mutum a cikin gida wai ya ɗebo abokansa, wai matarsa ce ta zo tana sa musu abinci a dining table, a wurin cin abinci, a teburin cin abinci, ba ta da lullubi, ba hijabi. Idan tana da hijabi da shiga ta musulunci, nan ya halatta, domin an taɓa samun matar wani sahabi ta sa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abinci tare da mijinta, amma tana cikin shiga ta musulunci, ta fito ba lullubi, watakila ko ɗan kwali babu a kanta, saboda takamar ta gyara gashin kanta ta kulle, tana so abokan miji su gani, kafaɗarta duka a waje, wuyanta a waje, wai ita yar lekot, wai ita yar boko ce, ko wato an sake ta ta dire, ita wayayya ce. Shi ma mijin wai shi wayayye ne, da abokansa, ga matarsa ta zo ta zauna, hannunta a waje, kafaɗarta a waje, kirjinta a waje, wai suna cin abinci a teburin abinci, wai wayewa ce. Wannan ba wayewa ba ce, jahiliya ce. In ba su tuba ba sai sun tafi jahannama a ranar tashin alkiyama. Da labarin tambaye ku, cikin mutanen nan guda 10 da aka ƙirga, akwai kanin miji a ciki? Akwai yayan miji a ciki? To ke ina kika samu damar da zaki zo ki zauna kina hira da kanin mijinki baki da hijabi? Haramun ne, musulunci bai yadda ba. Kanin mijinki uwa ɗaya uba ɗaya, in dai ya zama baligi, ki zauna ke da shi kina hira kuna taɗi. Idan za ku zauna ku hira ta ɗaya kewa da taɗi, musulunci bai halatta ba. Idan zai yi magana da ke, to ana buƙatan ya zama kin saka hijabi kamin ya magana da ke a matsayinsa na kanin miji. Wai mu yanzu saboda lalacewa da jahilci, Har an kai matsayin da wai mata tana kokuwa da kanin mijinta, wai abokin wasanta ne, wai har waƙa ake yi, wasan kanin miji akwai daɗi, wai idan ana nika a hau baya, ka hau bayan matar da ba taka ba, wallahi wuta zaka je maka tuba. Wace irin lalacewa wannan? Duk me ya kawo wannan? Abin da ya kawo wannan shine rashin karatun mata, zama da suka yi da jahilci, ba sa karatu. Ku saurara ku ji, saboda tsabar jahilcin mata da ba sa karatu, hatta ciki da suke ɗauka suke haihuwa, ba su ma san menene hikimar ciki da haihuwa ba. Yanzu a gida su mata sun ɗauka saboda gado ake haihuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu idan kana da kuɗi, kana da mata biyu, uwar gida ka auro ta, sai ya zama duk 'ya'yanta mata ta haifa. Haihuwar farko ta haifi mace, ta ƙara haihuwar mace, ta ƙara haihuwar mace, sai ka auro amarya. Amarya tana zuwa sai ta samu ciki, sai ta haifi ɗa namiji. Kawaye sai su zo su zuga wannan, duk zaman da kika yi a gidan ya zama zaman banza, yanzu amarya ta ƙwace gida, ita ke da namiji, ai namiji, ai namiji, ai namiji. Kaji sakarar banza wacce bata san me ake cewa addini ba. Ai namiji me? Ɗa ya zama namiji ko ya zama mace shi yake sa ya albarka. Fifita 'ya'ya mata akan 'ya'ya maza al'adar musulunci ce ko al'adar jahiliya? Zamanin jahiliya ne ake fifita ɗa namiji akan 'ya mace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƴaƴansa maza gaba ɗaya sun mutu suna ƙanana, ƴaƴansa mata ne kawai suka rayu. Haka ne ko ba haka ba? Annabi ya haifi Fatima, Zainab, Ruqayya, Ummu Kulthum, Ibrahim, Alqasim, Abdallah. Manzon Allah ya haifi ƴaƴa guda bakwai, uku maza uku mata. Uku mazan tun suna ƙanana suka mutu, matan su ne suka girma har aka aurar da su. Yarsa ta ƙarshe da ta rasu ita ce Fatima radiyallahu anha, ita ce yarsa ta ƙarshe da ta rasu. Kenan da Allah ya kashe 'ya'yan annabi maza suna ƙanana ya bar masa 'ya'ya mata, bai san annabi Muhammadu ne? Ba ku an samu ba. Annabi Shu'aibu 'ya'ya maza Allah ya bashi ko 'ya'ya mata ya bashi? Lokacin da Annabi Musa ya hijira daga ƙasar Masar ya dawo ƙasar Madiyana, ya haɗu da 'ya'yan Annabi Shu'aibu. 'Ya'yan Annabi Shu'aibu maza ne ko mata ne? Je ka suratul Qasasi. Walamma warada ma a Madiyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasquna.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تزودان.
Me ya ce musu?
ألا ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Lokacin da Annabi Musa ya zo bakin ruwan Madiyan, ya samu mutane na ƙoƙarin shayar da dabbobinsu. Sai ya samu wasu 'yan mata guda biyu suna tare dabbobinsu kada su haɗu da dabbobin mutane. Annabi Musa ya ce, ku menene labarin ku? Dan me ba za ku shayar da dabbobinku ba? Qalata, 'yan matan guda biyu sai suka ce, la nasqi hatta yusdira ri'a. Mu muna da tarbiyya a gidanmu, ba ma gwamatsuwa tsakanin maza da mata, za mu zauna mu ta jira sai duk maza sun shayar da dabbobinsu sun tafi kamin mu shayar da namu. Sai ce, to me zai sa bara ku ce babanku ya zo ya shayar da dabbobin ba? Suka ce wa abuna shekun karim kabir, babanmu dattijo ne, ya girma, ya yi shekaru da yawa, ba zai iya yin wannan aiki ba. Wayannan 'yan mata guda biyu 'ya'yan waye? 'Ya'yan Annabi Shu'aibu ne, 'ya'yan annabin Allah ne. Kenan Allah baya son Annabi Shu'aibu da ya bashi 'ya'ya mata? Da Allah barin tambaye ku, idan namiji ya ce bai son ya mace, da ba a haiho uwar shi ba shi za a haife shi? Wa ya haiho shi shi karan kansa? In ba matar shi zai samu? Babansa ya isa ya haiho shi ba tare da mace ba? Namiji zai iya ɗaukan ciki ya haihu? Kuna ganin namiji kamar jarumi ko? Da za a ɗirka masa ciki, cikin ya girma a ce zai haihu, ranar haihuwa da kun ga bala'i, duk in ya fara ihu duk an sai an taru an danne shi. Duk yan agaji nan sai an kira su riƙe shi kamin haihu. Wace ce ke haihuwa? To mace a bar wulakantawa ce? Mata har kun zama ba kuma san kima ba. Wai idan mutum yana da 'ya'ya mace tana haihuwa 'ya'ya mata, wai shikenan sai hankalinta ya tashi, wai kishiya ta ƙwace gida. Na taba gaya muku wata mata a Najeriya a cikin garin Zaria, in ba yau ta mutu ba tana nan da rai har yanzu. Aikin hajji ta je, ta je aikin hajji a Saudiya, har aka yi aikin hajjin aka gama, ita bata ga ɗakin Ka'aba ba. Ta dawo tana taɗi da mata, ta ce an ce akwai ɗakin Allah, da Allah rama Nasir Gwandu muka je gari, an ce akwai ɗakin Ka'aba, ni tunda na zo ban ga ɗakin Ka'aba ba. Aka ce baki ga ɗakin Ka'aba ba bayan kullum muna zuwa muna zagaya shi? Ta ce oho, ni dai na ga ana ta kewayawa amma ban ganin ɗakin. Aka ce taso mu tafi.
Suka ɗauko ta suka taho ɗakin Ka'aba. Suka ce ga ɗakin, ta duba ta ce wallahi bata gan shi ba. Suka kamo hannunta suka zagaya ta baya inda ba cunkoso sosai, suka ɗora hannunta a jikin ɗakin, suka ce to ga ɗakin, kin taɓa da hannunki. Ta ce ina jin na taɓa wani abu amma ban gani. Suka ce wancan to abin da ake ya zama bala'i, tashi mu tafi gida. Bayan ta dawo Najeriya sai ta zo ta samu wani malami na sunna, ta gaya masa abin da ya faru. Malamin sunna yana jin wannan sai ce duk yadda aka yi akwai saban da kika yi wa Allah, Allah ya fushi da ke. Shi yasa Allah ya rufe idanunki ya hana ki ganin ɗakin shi. Wani laifi kika aikata? Ta yi shiru ta ce gaskiya da yawa malam. Ya ce faɗa min wani. Ta ce to bari in gaya ma ƙarami a ciki. Bari ta gaya masa me? Ƙarami za ta gaya mashi. Ta ce ni ɗin nan ina da kishiya, ni ce uwar gida, ita ce amarya. Allah ya bani 'ya'ya huɗu duk mata, ita kuma Allah ya bata 'ya'ya huɗu duka maza. Sai bakin ciki da kishi sai kama zuciyata, sai na ga ai ta ƙwace gida. Ta ƙwace me? Ta ce sai na shiga bokaye. Ta ce sai na je na samu wani katon boka,